Sai ke ba mu tabbaci ashe duk zaluncin wani shugaba zai gushe. In yanka naman mutane za ka rinka yi gunduwa gunduwa, na rantse da Allah sai an zo lokacin da kai ɗin nan tarihi ne, hotonka ma sai an browsing za a nemo shi, ba za a ji ɗuriyarka ba. Wanda suka yi zaluncin, fa hal tara lahum min baqiya? Kaga sauran wani a gidansu? Waɗannan Yahudawan ko gidansu zaka iya gani a yanzu? Wa kake ganin ko hoton shi a intanet cikinsu? Babu. To wannan mumini sai yadda Allah shine mai juya al'amura, kuma in ya juya ya juyo. Allah ke halitta abin da ya ga dama kuma yadda ya ga dama. Sannan ƙarƙashin gaban ya ce ku gafa yadda Allah ya sa teku ne, Allah ya ce Annabi Musa ya daki ruwa da shi, sai ga ruwa zama kaman kankara, ana taka shi ana wucewa. Kuma kar ku manta, Ubangijin da ya wannan aikin yana nan a yau, yana nan gobe, kuma ba zai taɓa mutuwa ba. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Da haka Allah shine maɗaukaki. Sannan a cikin gaban malamai suka ce akwai tauhidul uluhiyya. Wannan a fili yake, ta yadda wannan kissa ta nuna cewa Annabi Musa sun roki Allah kuma Allah ya karɓi roƙonsu, sun dogara ga Allah kuma Allah ya tsaya musu. Dogaran da suka yi ga Allah shi yasa suka ci nasara akan Fir'auna. Ashe kai ma daga cikin hanyar cin nasaranka akan azzalimi akwai dogaro ga Allah, ba kai ma ka zama azzalimi irinsa ba, a yi ha babba da ha karama. Shi ya sa alƙalami ya sace kuɗin ƙasa, kai kuma ka sa ruwa ka jiƙa garin rogon da kake sayar ma ɗan uwanka talaka, duk wuta za ku tafi wallahi sai Allah ya fe muku. Da haka na wannan shine abin da yake sarari. Allah ta'ala ba azzalimi bane, ka dogara gare shi, ka kankan da kai gare shi. Sannan kuma akwai tauhidul asma wa sifat ƙarƙashin wannan, domin zuciya tana hararo lallai da Allah ya ce shine mai ƙarfi, ya tabbata mai ƙarfin, tunda duk ƙarfin Fir'auna gashi ba ga sauransa ba.